بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Na bi sawun shugaba, duk shugabanni da a wannan wuri, ɗalibai, 'yan jarida, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, godiya ga musamman waɗanda suka yi tunanin kawo irin wannan alkhairi a wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙan malaminmu, ya gafarta masa, ya sa aljanna ta zamanto makoma a gare shi, Sheikh Jafar Adam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kamar yadda shugaba ya ambata, alal haƙiƙa karatun Alƙur'ani ba ƙaramar rahama ba ce. Na taso na ji ana karatun Alƙur'ani, na ji cewa gaskiya sai na biya na ga abin da ake. Don shi ne wato makomanmu. Aka ce masabaka ta Alƙur'ani, aƙalla ka je ka saurari Ƙur'ani, Allah ɗaya san irin sakamakon da ya kasance za ka samu. Kuma gaskiya shi ya kawo ni ba don in yi bayani ba, amma kuma an ce in yi bayani, sai dai Ƙur'ani ba yadda za a yi. In aka ce ka yi bayani wurin Ƙur'ani, sai ka yi abin da ya kasance ya sauƙaƙa. Shugabanni, ɗalibai, ina muku bushara, ku ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Musabaka sa musabaka ta Alƙur'ani, shugabanni, duk wanda ba kai ka karanta ba, duk wanda ka sa ya karanta, mun san matsayin harafi guda da irin ladar shi, aƙalla lada 10. Wanda ya karanta ya samu ladar shi, wanda ya sa aka karanta ya samu ladar shi. To ballantana irin wannan, musamman ku ɗalibai, duk wanda ya zo nan wurin musabaka ya ci nasara. Ni ina cewa ya ci nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika saura. Shugaba, abin da ya sa kaji yana cewa ya ci nasara, kujerar nan ne gare ta yi shugaban ƙasa, kujerar shugaban ƙasa, tsakani da Allah, na san bai zauna ta. Ina ganin an fahimci abin da nake nufi ko? Ban sani ba, gwamna nawa ke iya zauna kujerar nan saboda Allah? Ciyamoma nawa za su iya zauna kujerar nan? Kun san abin da yasa nake cewa ba ta zaunuwa ga shugaban ƙasa? Na zauna ta. Saboda haka na ji abin da aka yi wannan kujera. In daɗi gare ta, na ji daɗinta. In taushi a gare ta, na ji taushinta. In gaushi a gare ta, na ji gaushinta. Sannan ku yi haƙuri da alƙalai. Alƙalai, ku ƙara haƙuri. Kar ku damu, gyara ne suke so su yi maku. Kuma ku fahimci gyara ne za su yi masu. Duk wanda ya zauna wannan kujera ya san abin da ya zauna. Sa'annan ya zauna gaban waɗanga shugabanni har ta yi ƙoƙari, iyaka ƙoƙari.
Allah ya saka maku da alkhairi. Ba zan so in tsawaita ba, amma dai na zauna ta alƙalai har sai an ga laihinku. Ni na ga laihin alƙali, shi kuma alƙali ya taimaka. Saboda haka da na zauna ya ce man ya jawo ayar, wallahi ba ni son in kurri, kuma yadda na so ni ne zan yi na ɗai. Kusan yadda ɗabi'a take ko? Da ya jawo sai da na tambaye shi na ce, wacce kake nufi? Kawai sai ya ce man istamir. Wallahi na kama ayat, ya ce la, wallahi ta kame ni. Na ji raina ya ɓaci, amma kuma na dibo ayoyin nan biyu ne kuma shahi guda suke. Sai na koma wurin aya guda na kama wannan shi ban da matsala, dama matsalar inda zan kama.